1903 ita ce shekarar da masarautun Kano, Sokoto da Katsina suka faɗa ƙarƙashin ikon gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa. A shekarar ne kuma aka fara nuna fim a Legas. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin da a yanzu ake kira Najeriya a shekarar 1903 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Madalla, to karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1903. A farkon shekarar ne, wato ranar 2 ga Janairu, Sarkin Kano Alu ya tafi Sokoto tare da manyan hakimansa bayan da ya tabbatar Turawa na shirin ƙwace ƙasarsa. Har yanzu babu wanda zai ce ga sahihin dalilin tafiyarsa a wannan lokacin. Wasu dai na ganin ya je mubaya'a ne ga sarkin musulmi, kasancewar shi ne ya jagoranci tawaye bayan rasuwar yayansa Galadima Yusuf. Ya kori sarkin Kano Tukur, ya gaje mulkinsa da ƙarfin tsiya, sannan da ya kasa samun kwanciyar hankali, ya jagoranci rundunar yaƙin da ta kashe sarkin Tukur a Tafashiya, inda ya je gudun hijira. Tun daga wannan lokaci, Sarki Alu bai je Sokoto ba, don haka ake cewa mubaya'a ya je yi. A wani ƙaulin kuma, ana ganin Sarki Alu ya je haɗa ƙarfi da ƙarfe ne tare da sarkin musulmi Attahiru na ɗaya domin shirya yadda za su ɓullo wa Turawa. Wasu kuma suka ce kayya, tsoro ya ji ya tsere. Amma zancen da masana tarihi suka fi rinjayarwa shine hijira ya yi bisa koyarwar addinin Musulunci. Zuwa ƙarshen watan, wato ranar 29 ga Janairu, abin da ake gudu ya faru. Don kuwa a ranar, Kanal Thomas Morland ya jagoranci runduna mai dakaru 760 daga Zaria domin murƙushe Kano. Suna shiga ƙasar Kano kuwa sarkin Bebeji ya tare su a ƙofar garinsa, amma suka yi amfani da bindigar Maxim suka hallaka shi, suka karɓe garin. Tun daga nan babu wanda ya ƙara ce musu kule har suka isa birnin Kano ranar 3 ga watan Fabrairu. A nan suka fafata da masu tsaron gari a ƙofar Duka Wuya, amma suka kasa fasata, sai suka tura zuwa ƙofar Kabuga. Daga nan suka kutsa har zuwa gidan sarki. 'Yan birnin Kano na kallon su galala ba tare da sun tanka musu ba. A fadar sarki ne aka sake gwabza yaƙi. Turawa suka kashe dakarun Kano suka karɓe gari. Lokacin da labari ya isa Sokoto, sai Alu ya jagoranci rundunarsa domin su dawo Kano su karɓe gari. Amma a hanyarsu ta dawowa sai ya bi dare ya silale da niyyar tafiya hajji. Sai dai ya yi ɓadda kama ya yi shigar buzaye. A can sarkin Gobir ya kama shi ya sanar da Lugard. Da yake Turawan da ke aikin tantance iyakar yankin Ingilishi da Faranshi na kusa, sai aka sa suka taho da shi. Daga nan aka tisa ƙeyarsa zuwa Yola, kafin daga bisani a mai da shi Lakwaja har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A ranar 18 ga Fabrairu, kwamitin daidaita iyaka tsakanin mulkin Faranshi da Ingilishi ya kammala fitar da iyakar Najeriya da ƙasar Faranshi ta ƙuryar arewa maso yamma, wato kewayen Sokoto. Daga nan kuma ya nausa gabas da nufin tikewa a iyakar Chadi. A ranar 26 ga Fabrairu kuma, rundunar Kano da ke dawowa daga Sokoto ta yi sansani kusa da dutsen Kwatarkwashi. Bisa arashi kuma sai ga rundunar Turawa mai tafiya Sokoto ta iso wajen. To da suka ji zuwan Turawa, sai shawara ta rabu biyu. Waziri Ahmadu ya ce a yi yaƙi, amma Wambai Abbas ya ce shi dai ya sallama. Don haka ya jagoranci tawagarsa zuwa birnin Kano domin kai cappa ga Lugard. Washe gari ranar 27 ga wata aka gwabza yaƙi. A nan Waziri Ahmadu ya shahada, sauran tawaga ta yi saranda. To mu bar Kanawan haka, mu garzaya Adamawa, domin kuwa a ranar 27 ga Fabrairu, arnan ƙabilar Lala suka kashe Lamiɗan Adamawa Zubairu, wanda Turawa suka kora daga Yola tun cikin 1901. Arnan sun kashe shi ne a Ga'anda kusa da ƙauyen Sintiri bisa zaton cewa ɗan harin kamen bayi ne.
Bayan da aka gane gawarsa, sai aka tafi da ita zuwa Yola inda aka yi masa jana'iza. A watan Fabrairun ne kuma mutanen Igara da ke kudu maso gabashin Ida a Najeriya ta kudu suka kai farmaki kan baturen yankinsu. Hakan ta sa gwamna Ralph Moore ya tada rundunar soji suka lallasa su tare da shigar da yankin ƙarƙashin mulkin Birtaniya. Idan muka koma Kano, a ranar 6 ga Maris ne Wamban Kano Abbas ya miƙa wuya ga Turawan mulkin mallaka. Sir Lugard ya amince masa da shi da mabiyansa su shiga birni bisa sharaɗin duk za su bi ta ƙofa guda ɗaya, kuma kowa zai sallama Turawa bindigarsa kafin shiga gari. Nan take suka amince da wannan tsarin, suka ce da Bature sami'ina wa ɗana. Amma sai ranar 3 ga Afrilu, bayan da Lugard ya dawo daga Sokoto da Katsina, sannan ya naɗa shi ya zama sarkin Kano na farko a ƙarƙashin mulkin Ingilishi. A ranar 15 ga Maris ne kuma sarkin musulmi Attahiru na ɗaya ya jagoranci rundunar Sokoto suka yaƙi dakarun Turawa, amma Ingilishi suka yi nasara. Da haka sarkin musulmi ya yi hijira da mabiyansa. A ranar 19 ga watan kuma wazirin Sokoto Muhammadu Buhari ya yi saranda ga Lugard. Dangane da haka ne ma ya wallafa maƙala mai taken Risalatul Wazir ila Ahlul Ilmi wat Tadabburi domin bayyana hujjar matsayin da ya ɗauka a addinin Musulunci. Ranar 22 ga Maris kuma Lugard ya naɗa Attahiru na biyu a matsayin sabon sultan, wato sarkin musulmi na farko a mulkin Turawa. A ranar 28 ga Maris, sarkin Katsina ya maraba da Sir Frederick Lugard ba tare da yaƙi ko turjiya ba. Dama, tun lokacin da Kanan Molan ya ci Kano, ya tura a sarkin Katsina Abubakar wasiƙa ta neman ya haƙura da 'yancin kansa, ya koma ƙarƙashin mulkin Ingilishi. Shi kuma sarkin ya amsa, ya ce ya amince, har ma ya tura jakadunsa Kano suka gana da Molan. Don haka, a ranar ya jaddada mubaya'arsa ga Lugard tare da warware wilayarsa ga sarkin musulmi. A Najeriya ta kudu kuma, a cikin watan Maris ne mutanen Omonoha da Uri da ke gabas da kogin Niger suka kai farmaki kan wani bature da ya je rangadi, na haka aka tura musu sojoji suka biyar da su. A ranar 7 ga Afrilu kuma Lugard ya naɗa Alu ɗan Sidi sarkin Zazzau bisa shawarar sarkin musulmi Attahiru na biyu bayan da ya tabbatar da tuɓe sarki Muhammadu Kwasau. A ranar 14 ga Afrilu kuma, bayan da Lugard ya koma Lakwaja, sai ya ba da umarnin mayar da Ibrahim na Gwamatse, wanda yake ɗaurin talala a Yola, kan karagarsa ta sarkin Sudan na Kwantagora shekaru 2 bayan fitar da shi. Sai dai ya taƙaita masa huruminsa zuwa ga birnin Kwantagora da kewaye kaɗai, banda sauran garuruwan da ke ƙarƙashinsa a da. Amma wannan dawowa da shi da Turawa suka yi ya sa alƙadarin sarkin Sudan ya ɗaga ƙasar Hausa a lokacin. Aka yi ta yaɗa labaran ƙanzon kurege cewa wai ya gagari Turawa ne, wai in sun rufe shi a ɗaki sai su gan shi a waje yana sallah abinsa, kuma ƙofar a rufe har da masu gadi, har ma wai idan ya yi fushi sai ya fidda harshensa ya naɗa shi a kansa kamar rawani, ko ya miƙe ƙafa guda ta tokare bangon ɗakin da yake ciki, in ya huce sai ya janyo ta ta koma daidai da ‘'yar uwarta. A ranar 27 ga Yuli aka kashe sarkin musulmi Attahiru na ɗaya a ƙauyen Burmi da ke yankin Gombe. Tun bayan da sarkin musulmin ya guje wa Turawa ya fara yada sansani a Gusau, amma sojin Ingilishi suka kore shi. Daga nan ya ratsa Kano da Zaria akan hanyarsa ta zuwa Makka, sai kuma ya keta Bauchi ya nufi Borno. Da ya isa Burmi, garin Malam Jibrila, wannan mahadin da aka tasa ƙeyarsa zuwa Lakwaja a shekarar 1902, sai mabiyansa suka karɓe shi kuma suka yi masa mubaya'a. A nan sojin Turawa suka kai masa farmaki, aka gwabza yaƙi tun daga sanyin safiya har zuwa almuru. A nan sarkin musulmi ya yi shahada, shi ma kwamandan rundunar Turawan Mejo Marsh ya tunkuyi birji. A ranar 12 ga Agusta ne kuma aka fara nuna fim a birnin Legas. Wani ɗan birni ne, Herbert Macaulay, Ya gayyato Balboa Film Company na ƙasar Spain da ke yawon nuna fina-finai a Afirka ta Yamma suka zo Glover Memorial Hall da ke Lagos, inda suka shafe kwanaki 11 suna haska fina-finai. Wannan shine karo na farko a faɗin Najeriya kwata da aka fara ganin fim. A cikin watan Satumba kuma hedkwatar Najeriya ta Arewa ta tashi daga Jaba zuwa Zungeru, bayan da aka kammala ginin gidan gwamna da ma'aikatan gwamnati da asibiti, waɗanda duk aka sa musu fitilun lantarki. Cikin Satumba ne kuma gwamnatin Najeriya ta Kudu ta ga ya zama wajibi ta kama wani ɗan fashin jirgin ruwa da ya yi ƙaurin suna mai suna Bibi Kala a tsibirin Wilberforce Island da ke ƙuryar Niger Delta. Kamfani guda na soja aka tura suka yi ta keta ruwa da ya kai ƙugunsu tafiyar mil guda, sannan kuma suka yi ninƙaya cikin tafki mai tsawon yadi 300 zuwa 400, yayin da kowannensu ke ɗauke da bindigar kabayan da harsasai 100. A watan ne kuma aka kai hari kan kwamishina na gundumar Eket da ke tsakanin kogunan Kwa da Cross, amma ya tsira da ƙyar. Nan da nan aka tura soji, amma sai da suka shafe wata guda suna fafatawa kafin mutanen yankin su yi saranda. A cikin watan Oktoba kuma mutanen gundumar Ifon da ke Najeriya ta Kudu suka yi kwamishinan su kwanton ɓauna da nufin kashe shi. Da ƙyar ya samu ya tsira da ransa bayan da aka kashe masa mutane uku aka raunata huɗu. Hakan ta sa gwamna Muwa ya tura soji suka murƙushe garuruwan da abin ya shafa. Da haka shekara 1903 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1904, za ku je da yunwa ta tilasta mutane a Najeriya ta Arewa sayar da 'ya'yansu na cikinsu su samu abinci, da kuma yadda ƙabilun Najeriya ta Kudu suka ci gaba da wuji-wuji da sojojin mulkin mallaka. To ya kuka gani, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1903? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma kuka so ku ji da ba mu kawo muku ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1904.